Assalamu alaikum masu kallonmu, barka da warhaka. A halin yanzu a babban filin tashi da kuma saukar jiragen saman ƙasa da ƙasa na Xiaoshan da ke birnin Hangzhou na lardin Zhejiang da ke gabashin ƙasar Sin, ana amfani da wasu sabbin fasahohin zamani domin inganta ayyukan shige da fice na ƙasar ta Sin, ciki har da fasahar mutum-mutumin inji da sauransu. Al'amarin da ya taimaka sosai wajen sauƙaƙawa fasinjoji hanyoyi na shiga ko kuma fita daga cikin ƙasar Sin. A yankin binciken fasinjojin da suka shiga da masu fita daga cikin ƙasar na babban filin saukar jiragen saman ƙasa da ƙasa na Xiaoshan da ke birnin Hangzhou, ana amfani da wani sabon nau'in mutum-mutumin inji wajen taimakawa fasinjoji samun bayanai na yau da kullum, kamar manufofin da suka shafi yin tafiye-tafiye. Tun daga watan Janairu na shekarar da muke ciki ne hukumar kula da harkokin shige da fice ta birnin Hangzhou ta fara amfani da wani sabon nau'in inji na hidimtawa baƙi 'yan ƙasashen waje don cika kati na shiga cikin ƙasar Sin, inda 'yan ƙasashen waje za su iya yin amfani da wayar salula don cika katin shiga cikin ƙasar, maimakon su cika kati iri na takarda da alƙalami. Kana kuma irin wannan sabon injin na samar da hidima cikin harsuna guda bakwai da suka ƙunshi Turanci da Japananci da Larabci da sauransu.